Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na huɗu, da marubuciya Amira Adam. A lokacin da ta shiga ɗakin Dada, Jafar na zaune da kofin shayi a gefensa, ga laptop a gabansa yana dannawa. Uwani na ƙare masa kallo ta tuntsire da wata mahaukaciyar dariya, domin yanayin zaman da ta ga yayi ne har ta hango yadda Baba Isuhu zai danne shi a shayar da mai sunan Malam. Ɗagowa ya kalle ta sai kuma ya ci gaba da danna laptop ɗin shi. Uwani ta sake kallonsa sai kawai ta tsuguna a wajen tana sheƙa uwar dariya. Uban me kike yi wa dariya? Jafar ya furta a daƙile. Tamkar wacce ya sake ingizawa sai Uwani ta sake fashewa da dariya da ta tuna duk irin haɗe fuskar da yake yi, wai shi za a danne a shayar da mai sunan Malam. Ba tambayar ki nake yi ba, Jafar ya buga mata tsawa. Ta ce dama wani wasa ne muka fara bugawa ni da ƙawata Lantana, shine na shirya mata yadda zan cinye ta gobe. Uwani ta yi maganar tana ɗan murguɗa baki. Ba na son shashanci, idan wannan iskancin zaki ki fice min, ba na son hayaniya. Uwani ba ta kula shi ba ta gimtse dariyarsa ta shige uwar ɗakin Dada. Tunda Uwani ta fito daga gidan Baba Isuhu daga shi har Lami babu wanda ya kuma motsin kirki. Baba Isuhu ya sharɓe hawaye ya dubi Lami cikin kallon tsana ya ce, "Tsakanina da ke Allah ya isa Lami, kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Ni ban san ƙaddarar da ta sa na auro ki ba. Duk wannan ƙaton bakin naki ko ina ya je da ban gan shi ba sai yanzu." Lami ta wurga masa harara ta ce, "Mun dai cuci juna malam, ka gyara maganarka. Ni kaina banda azal da kuma rabo me zan yi da kai? Ka san dai duka samari na kai ne matsiyaci. Wallahi aure na da ke bai ƙare ni da komai ba sai masifa. Ina zaman zamana kin jefa ni bala'i, muguwa mai ƙashin tsiya." Kallon shi ta ce, "Dakata malam, kada ka raina mana hankali. An gaya maka ban san dama can kana 'yan sace-sacen ka ba? Ko ka manta kajin yaya Haladu da muka taɓa soyewa?" Shi ba. Shiru Baba Isuhu yayi yana nazari. Shi kam ya ci alwashin daga uwar garke har abada ba zai ƙara taɓa kayan wani ba. Dama tun da yake 'yan ɗauke-ɗaukensa ba a taɓa kama shi ba, don haka zai ajiye sata salin alin ba tare da ta tona masa asiri ba. Suna nan zaune suka ji an rafka kiran sallar isha'i. Babu jimawa suka ji takun Gwaggo Sala tana tafe da baya da baya. Taku ɗaya biyu idan ta yi sai ta ci karo da kawun da kwanuka sannan ta furta nasara dai a kansu. Da hannun Lami ta ya fito Baba Isuhu cikin labule take nuna masa ita. Cikin gasgata maganar da Uwani ta gaya musu suka saki baki suna kallon ta ɓangare ɗaya kuma tsoron Gwaggo Sala ya kama su. Tana shiga ɗakin da suke kwana da Lami ta banko ƙofa can ƙuryar bango ta zauna sai kawai ta rushe da wani irin kuka mai cin zuciya. Kaico kwaɗayina bai amfane ni da komai ba, Allah ka fitar da ni, wallahi nan gidan idan duniya Lami za ta haifa har abada ba ni ba gidanta, wallahi ba zan dawo ba. Ganin ta shige ɗaki ya sa Baba Isu ya fita a hankali domin cika umarnin uwar garke. Kai tsaye garken Uwani ya nufa yana haskawa kuwa ya yi ido biyu da tukunyar farfesun naman. Nan take ƙirjinsa ya buga, jikinsa ya fara karkarwa sai da ya yi ta maza ya ɗauko tukunyar ya nufi sashensa. Washe gari Baba Isuhu tun da ya yi sallar asuba ya gagara rintsawa saboda fargabar goyon da Gwaggo Sala za ta zo ta yi mai. Goyon da Gwaggo Sala za ta yi masa yana zaune a gefen gado ya kallo Lami da take kwance ita da mai sunan Malam. Motsi ya ji a tsakar gida yana leƙawa ya hangi Gwaggo Sala tana kaiwa da kawowa. Abin duniya ya dame ta saboda gari ya fara haske amma har kawo lokacin babu Iso babu motsinsa.
Cikin sanda ta nufo ɗakin da suke. Ta nufo ɗakin da suke ciki. Baba Isu ya leƙo ta windo ya ce, "Munafukar Allah ta'ala, ina ankare da ke." Gwaggo Sala ta washe baki tana basarwa ta ce, "Isu, barka da safiya." Baba Isu da ya tuna gargaɗin da aka masa aka ce kar ya yi mata kora da hali, shi ma sai ya yage baki ya amsa. Amma zuciyarsa ji yake tamkar ya fashe da kuka. Mai sunan malam ne ya motsa ya firgigit ya tashi zaune. "Maza tashi mu je ki kai shi gurin Jafaru." Ba musu Lami ta tashi ta saka hijabin ta. Baba Isu ya manta Gwaggo Sala da ke waje tana fakonsa. Ya sa hannu ya buɗe sakata suka fito. Har zai yi gaba ya tuna bai ɗebo rigunan Maman Lami da aka ce ya kai wa Dada ba. Dama tun a daren ya sa Lami ta ɗebo masa guda uku. Komawa ya je ya ɗebo ya zuba a aljihu sannan ya fito. Yana fitowa Gwaggo Sala ta wata uwar sufa za ta cafko Baba Isu. A firgice ya zuba kuje yana faɗin, "Wayo Lami, ki zo, za ta cafke ni." Gwaggo Sala na ganin rana ta fara fitowa ga shi ba ta cika umarnin uwar garke ba. Ya sa ta rufa Baba Isu baya yana gudu tana bin sa. Da yake ya gama tsorata da ita har gani yake kamannin Gwaggo Sala kama har rikiɗe masa suke yi. Gwaggo Sala irin dogayen matan nan ne, shi kuma Baba Isu ba shi da tsayi kuma ba shi da jiki. Da haka Gwaggo Sala ta kusa kama shi amma Allah ya taimake shi ya fice daga gidan. Lami ta rufa masa baya da sauri ya tura ƙofa ya datse ta. Wata gwauruwa ajiyar zuciya ya sauke yana ayyana shi kenan da tuni an bayar da jininsa. Ɓangaren Dada a buɗe yake, don haka ba su sha wahala ba suka nufi ɗakin da Jafar yake ciki. Lami ce ta fara ƙwanƙwasawa, sun ɗan jima sannan Jafar ya buɗe, da alama bacci yake yi. Daga shi sai singileti da gajeren wando ya buɗe ƙofar yana murza idanu. Da mamaki yake bin su Baba Isu da kallo ya furta, "Ina kwana Baba?" Baba Isu ya washe baki. "Jafar, an tashi lafiya?" Jafar ya amsa sai Baba Isu ya ce, "Wurinka muka zo Jafaru, amma ko za mu ƙarasa ɗakin Dada." Zuciyar Jafar fes ya ce, "Ok, to bari na saka kaya, gani nan zuwa." Lami da Baba Isu suka wuce ɗakin Dada a lokacin tana zaune tana can carbi. Tana ganin su ta shafa addar sai da ta cire hijabin ta ajiye carbin ta ce, "Isu, lafiya na ganku da farar safiyan nan?" Cikin haɗin baki suka gaishe ta. Baba Isu ya ciro rigunan mama. Hannunsa ya miƙa wa Dada ya ce, "Dada, ga wannan a saka." Dada ta karɓa tana yamutsa fuska, "Kai kuwa Isu kamar wanda ya kwana da uwana a rai, tun da farar safiya ka kawo mana wata rigar mama, wannan da yi rigunan ai na manyan mata ne. Ina uwa ni ina wannan lalacewar?" Baba Isu ya ɗan sosa kai ya ce, "Ai dama ba na uwani ba ne, ke na kawo wa Dada." Tun bai karasa magana ba Dada ta katse shi, "Ni fa Isu, ni kuwa me zan yi da rigar mama tsofai tsofai da ni, amma dai ka ci mutunci na Isu, wai ko dai ka fara yin zuƙe-zuƙe ne ban sani ba." Idanun Baba Isu suka ciko da kwalla sai da ya share hawaye ya ce, "Don girman Allah Dada ki ɗiba ki shiga ɗaki ki saka." Baki ya saki Dada ta rafka salati ɗaya da faɗin, "Maza kwashe mini lalatattun kayan nan kafin ranka ya ɓaci, ni kullu uban me zan saka a ciki, anya Isu shaiɗanu ba su dafa maka kai a cikin bacci ba kuwa?" Uwani da ke uwar ɗaki ta sunna kai ƙasa-ƙasa tana dariya. "Haba Dada, da farar safiya ki cika mutane kunne da ihu," Jafar ya faɗa yana sako kansa cikin ɗakin. Wani da ke ɓoye a ɗaki ta yi ƙasa da murya ta ce, "Kai ma naka ihun yana nan tafe." Dada ta ce, "Ba dole ka ji ihu na ba Jafaru, yanzu kamar ni tsofai-tsofai." Sai kuka ya ci ƙarfin Dada kawai ta fara share hawaye sannan ta watsa wa Jafar rigunan a fuska ta ci gaba da cewa, "Wai Isu ya rasa me zai kawo min sai bireziya wai na saka yanzu saboda Allah Jafaru, ko uwarka Saratu me za ta yi da bireziya balantana ni kuma."
Tun Dada ba ta gama magana ba Jafar ya watsar da rigunan sakamakon wani tsami da bashi da ya ji ya doko hancinsa. Haba Dada, me kike yi haka ne? Jafar ya faɗa a ƙazance. Kafin Dada ta yi magana mai sunan Malam ya sake tsanyarewa da kuka. Lami ta dubi Jafar ta miƙa masa shi. Kamar Jafar zai yi magana sai kuma ya basar ya miƙa hannu ya karɓe shi yana bin su da kallon mamaki. Don Allah Jafaru ka taimaki yaron nan ka ba shi mama ya sha ko ya yi shiru. Lami ta faɗa a ɗan kunyace. Jafar ya kalli Lami cikin sauri ya ce, "Wane Jafarun?" Jafar ya tambaya a hargitse. Kai mana Jafaru, don Allah ka yi ka bashi kada ya shiɗe don tun ɗazu yake kuka. Baba Isu ya furta. Ran Jafar ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, ya haɗe fuska ya dubi Baba Isu. Baba, wannan wace irin magana ce babu tsari? Yanzu idan na faɗa maka magana a ce na yi rashin kunya. Idan har ni zan iya shayar da shi me ya hana kai baka shayar da shi ba? Dada ta saki baki da hanci tana kallon Baba Isu a tsorace don ita yanzu ta abin ya fara bata tsoro shi da Lami. A hankali ya ajiye mai sunan Malam a gefe sannan ya miƙe yana shirin tafiya. Lami ce ta ce, Isu sai fa mun danne shi. Tun bata ƙarasa magana ba Baba Isu ya sa ƙafa ya sha talo Jafar sai ga Jafar a ƙasa. Dada na ganin haka ta fara tafiya da rarrafe don ta tabbata yau su Isu babu lafiya, shi ya sa ta nemi guduwa kafin ita ma su dawo kanta su danne ta su saka mata rigar maman da suka kawo. Jafar ba ƙaramin mamaki ya sha ba ganin ya gagara ƙwace kansa a hannun Baba Isu. Da haka jin Baba Isu ya fara ja masa riga ya sa ya fara kiciniyar kare kansa. Garin yunƙurin danne rigarsa sai ga Jafar yana sakin tusa. Wani kuwa me za ta yi banda dariya har da hawaye saboda mugunta. Ganin haka ba zai kai Jafar ba ya sa ya fara ihu, wayyo da ki kawo mini ɗauki, wayyo Allah. Mutanen gidan nan ku kawo min ɗauki, su Lami za su haike mini. Wani na daga ɗaki banda dariya babu abin da take sheƙawa saboda tsabar dariya har kwanciya take yi a ƙasa. Suna cikin haka sai jin muryar Gwaggo Sala suka yi a bakin ƙofa. Ta fara lashe baki tana faɗin, Allah na gode maka da har yanzu lokaci bai ƙure mini ba. A zabure Baba Isu ya daga Jafar take jikinsa ya fara karkarwa. Ta fara tunkaro shi yana ja da baya. Wayyo Allah da ke zo Gwaggo Sala za ta cinye ni. A madadin Jafar ya gudu tun da ya samu ya tsira sai ya bi Baba Isu da kallo saboda ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Dada da ke cikin ɗaki ta kai wa Uwani duka tana cewa, dariyar me ke Uwani, mu da ya kamata mu fara yunƙurin ƙwatar kanmu. Kafin Uwani ta yi magana suka ji Baba Isu ya zuba ihu. Wayyo ta shanye mini ƙafafu. Jafaru, Dada, ku zo ku kawo mini ɗauki. Gwaggo Sala ba ta bi ta kan Baba Isu ba ta sha talo ƙafafuwansa za ta sunkusa shi a baya. Sai ga Baba Mustapha da Baba Idris sun shigo. Subhanallah, kai Isu lafiya kuwa? Suka ƙarasa maganar suna ƙarasa wajen Gwaggo Sala. Baba Isu da yake ya gama tsorata sai ji suka yi sharaf ya faɗo jikinsu da alama ya suma. Suka kama shi suka kwantar a ƙasa sai kawai Gwaggo Sala ta fashe da kuka. Yanzu shi kenan rayuwata ta zo ƙarshe. Da mamaki suke binta da kallo. Baba Mustapha ya dubi Jafar da ya laƙwas a gefe ya ce, kai Jafar, wani sakarci ne haka ake yi kai kuma kana zaune? Jafar ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Baba ni ma ta kaina nake da tuni sun haike mini. Gara da Allah ya kawo ku Idrisa, wallahi so shi da matarsa sun haukace, ashe ba su kaɗai ba har da Salamatu, ita ma anya ba gamo suka yi a cikin gidan ba kuwa? Banda haka wani Isu zai kawo rigar mama ya ce na saka, sannan su dubi garjejen ƙato kamar Jafar su ce ya shayar da mai sunan Malam. Baba Mustapha ya fara ya ce, shi Jafaru ne zai shayar da jariri? Dada ta ware hannuwa ta furta.
Taya na ji dai Muɗafa, kaga dai a kan idona aka haifi Jafaru. Kai ƙarshe ma dai ni na yi jinyar shayin da aka yi masa. Ballantana na ce ko Jafaru ya koma mata maza. Jafaru ko ka sauya daga baya zuwa mata maza ne ban sani ba. A kufula Jafar ya ce, wallahi Dada kar ki ƙara ce mini mata maza. Kukan nan mai sunan Malam yake tsanyarawa ne ya sa Baba Idris ya yi wa Lami magana, sai da ta share ƙwallon idonta ta ce, an ce da gajiya kada na shayar da shi. A daidai lokacin Baba Isu ya farfaɗo sakamakon ruwan da aka yayyafa masa. Waye hana ki shayar da shi? Shiru gaba ɗaya suka yi. Baba Isu ya dubi Lami, ita kuma ta kalli Gwaggo Sala, sai kawai suka fashe da kuka lokaci ɗaya. Shiru ɗakin ya yi, kowa yana bin su da kallo mamaki banda Uwani da ke sakin murmushi a fakaice. Sai da suka yi mai isar su sannan aka samu da ƙyar Gwaggo Sala ta ce, ni kam na san wannan jawabin da zan yi ƙila shi ne na ƙarshe a rayuwata don na san kashe ni za su yi. Baba Isu ya yi tsammanin 'yan ƙungiyar asirin da take ciki za ta faɗa, don haka ya zuba mata ido, sai ya ji ta ce, dama dama dai uwar garke. Kamar haɗin baki Lami da Isu suka tafi da gudu suka toshe mata baki, da mamaki mutanen ɗakin suka bi su da kallo. Ƙarya take yi makira, haɗa ni da 'yan uwana za ta yi. Baba Isu ya faɗa yana haki kamar wanda ya ci gasar tseren gudu. Ba ma son shashancin banza da wofi Isu, sakar mata baki kada ranka ya mummunan ɓaci. Baba Mustapha ya faɗa a fusace. Babu yadda suka iya haka suka koma suka zauna jiki a sanye. Baba Isu ya sunkuyar da kai ƙasa, gabansa na faɗuwa. Gwaggo Sala ta fara wasafo jawabi tiryan-tiryan tana hawaye, tana gama jawabi gaba ɗaya ɗakin suka ɗauki salati. Kai can rayuwa, ni kulu me na haɗa da sata Isu da zai janyo mani mugun hali cikin zuri'ata? Dada ta furta tana zubar da ƙwalla. Malam na Madina da ke gefe ya ce, anya Isu yanzu rayuwar da ka ɗauko mana kenan, wallahi ka yi gaggawar yin istighfari kuma ka nemi masu kaya ka mayar musu da abinsu, idan ba haka ba muna cikin firdausi kana hawiya. Ato faɗar Allah ce dai baya yafe haƙƙin wani akan wani. Shiru ɗakin ya yi, kunyar duniya ta mamaye Baba Isu shi da su Lami. Baba Idris da Baba Mustapha suka rufe shi da faɗa sosai, don haka ya nuna nadamarsa a fili, sannan Baba Mustapha ya juyo wajen Dada. Dada ki gafarce ni a game da abin da zan faɗa, amma tun farko ke ce kika ɓata Isu, saboda Isu yana ɗan autanki kika ɗauki son duniya kika ɗora masa. Hatta makaranta da Baba Sa'idu ya saka shi daina zuwa yi, kuma kika goya masa baya. Duk cikinmu shi kaɗai ne bai samu karatun Arabi da boko mai zurfi ba, gashi nan sana'o'i ma ba wacce ba a nuna masa ba, amma kullum tsalle-tsalle yake yi, ba shi da aiki sai kame-kame. Tun wuri ka yi wa kanka faɗa domin kullum girma kake ƙara yi. Dada ta sharce ƙwalla da ke fuskarta ta ce, yanzu dama Mustapha kana da tarin nasihohin nan tuntuni ba ka yi min ba, ni dai wannan maganar a rufe ta nan kada Sa'idu ya ji, don wallahi sai ya kusa cinye ni ɗanya. Gaba ɗaya suka amsa mata, dama wannan abin kunyar ai ba za mu bari ya fita ba Dada, yanzu dai a tambayi Uwani tun da haƙƙinta ne ta yafe masa. Uwani take gefe ta saki murmushin ƙeta ta yi saurin cewa, ni dai baba na riga da na yafe musu, Baba Isu ai tamkar mahaifina na ɗauke shi. Da sauri Jafar ya dube ta, don haka kawai ya ji bai yarda da kalaman Uwani ba. Allah ya miki albarka Uwani, dama ɗa ba sai wanda ka haifa ba, kai co rayuwa, Allah ya gafarta wa Yaya Umaru. Haba Isu, ya faɗa yana sharce ƙwalla. Uwani ta saki murmushin keta a ranta ta ce, za ka ga ɗa ba sai ka haifa ba. Baba Idris ya musu nasiha sannan ya ce shi da kansa a ranar zai kira su Alaramma na gangare su yi sauka Alƙur'ani a gidan baki ɗaya.
Baba, ni fa gani nake wannan abin da aka yi musu kawai tsoratarwa ne ake yi musu. Idan aljanun gaske ne ai tuni sun ɗauki mataki. Kada a yi wasa da hankulan mutane, a dai duba lamarin nan. Jafar ya yi maganar yana zuba wa Uwani kallon tuhuma. Don a yadda ya ga tana sakin murmushi ya ji sam bai yarda da ita ba. Koma dai menene, ai babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, Jafaru. Allah ya mana maganin wannan masifa. Baba Mustapha ya faɗa, gaba ɗaya suka amsa da amin. Uwani na da ido da Jafar ta sakar masa rara haɗe da murguɗa masa baki. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.